Yaƙar zalunci ya zalunce mu. Sama da shekara 20 muna bauta da hidima wa jam'iyyar PDP, amma a ce yau jiya wani ya zo, yau kawai mu ji ana ayyana shi a matsayin ɗan takara, wanda mu mun tsaya mun sayi fom, kuma sama da shekara 20 muna biyayya wannan jam'iyya, muna tafiya har muka kai abin da muka kai. Amma a ce yau mutum ya shigo jiya, yau an ɗauki wato ainihin takara an bashi, mu kuma an ajiye mu a gefe, ba a ma sanar da mu akan je a yi primary election ba, sai kawai ji muka yi ana sanar da an tsayi da wani. Wannan zalunci ne ko adalci? Ya kamata al'umma su yi hukunci akan wannan wato ainihin ƙalubale da wannan bawan Allah Honorable Abdulkadir ya jefa, wanda wato ainihin yake inkari da fito na fito akan abin da aka yi masa na zalunci a jiharsa. Ga cikakken rahoto ko bayani da ya yi daga bakinsa insha Allah. In wa kafin mu sanya bidiyon, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkanin shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu gabaki ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abdulkadir Hamma Sale. Ni ɗan takara ne a PDP na 2027. To, babban abu da ya bani mamaki ko kuma ya zama abin al'ajabi, abin mamaki, shine mun wayi gari yau Talata, kawai sai muka ji an ce an yi primaries. To, ban san ya aka yi aka yi wannan primaries ɗin ba, wani process aka bi, ya aka yi. Duk wanda suka yi su za su yi wannan bayani. Saboda kuwa ba yadda za a ce kana cikin party sama da shekara 20 a jam'iyyar nan, duk abin da ake kitsa jam'iyyar nan da mu ake yin ta, babu wani abin da ake yi ba tare da mun sani ba ko mun san me ake ciki. To, babban abin da ya ba mamaki shine mun sayi fom ɗin nan, mun cika duk dokoki da ƙa'idoji da ake bi mun bi, ba ni kaɗai ba. Wannan clearance mun je, ba ni kaɗai na je Abuja nan ba, ba mutum ɗaya ba, biyu ba, ba uku ba, mutum huɗu. Kowa wannan clearance na tabbatar ya yi, kuma kowa kuma yana da an bashi, an yi kuma clearance ɗinsa. To, ba mu san me ya faru ba. Kuma wannan tsari da ake ciki, mun zauna da iyayen jam'iyya da ƙololo manya na jam'iyyar nan, mun zauna mun tattauna tsakaninmu, sun ce mu je mu yi consensus. Consensus ɗin nan ba kashi ɗaya ba ne, ba biyu ba ne, ba uku ba. An ba da dama tsakanin ku, ku 'yan takara, ku fitar. In ba ku fitar ba, iyayen jam'iyya su yi hukunci, su fitar da yardan ku. In wannan bai yiwu ba, a je abin da ake cewa ƙato bayan ƙato, ko ba haka ba? Wannan shine tsarin da muka sani. To, kawai abin da ba kowa mamaki shine mun zo legally, mun zo, jam'iyya ta kira, mun zo mun sa hannu cewa duk hukuncin da aka yi gashi nan, mu huɗu mun yi, mun rubuta a rubuce, mun sa hannu a ofishin jam'iyya, mu 'yan takarkari mu huɗun nan. Kuma kawai sai muka zo the next abin da kwanaki shekarun jiya nan mun kira ku nan mun yi bayani cewa to mu muna da labarin an ce wani zai shigo, amma a lokacin ma rumour ne, mu san cewa ya shigo ko bai shigo, saboda kuma ba yadda za a yi. Kuma irin ma caliber of shi mutumin da ake cewa zai shigo din, har a page ɗin shi a sau shekarun jiya jiya babu shi a page ɗinsa ba cewa ya shiga jam'iyyar nan. The next abin da muka gani kawai ko muka ji labari, sai muka ji kawai an ce shi ne ɗan takara. Haka ne ake yi? Sai ka ce ba doka. Mu shi ba adalci yake nema ba? Ba kowa san abin da ya faru ba. Wancan primaries ɗin ya shiga cewa ba za a yi masa adalci ba, amma duk da haka ai bai rubuta masa cewa ya fita ba, ai bai sanar da jam'iyyar cewa ya ce ya fita daga jam'iyyar ba, kuma ya ce ba a masa adalci ba. Bai rubuta ma cewa ya bar wancan jam'iyyar ba, kuma ya shiga, kuma shi ne na biyu, ya samu ƙuri'a wajen kusan 11,000 da wani abu, if I'm not mistaken, eh, 12,000 da wani abu. Kuma sannan sake zagowa kuma yanzu a cewa ya dawo party. Duk da aka fara magana, na ɗauka ma kawai magana ne kawai na mutane haka ake faɗi, saboda ta ina ne, a wani duniya ne ake wannan abu? A halin da muke ciki yanzu, in doka ƙarya ne ko kuma hukuma ƙarya ne, mu za mu bi kadun wannan abu. Ba zan taɓa yadda ba. Ba wani muke aiki ba, kawai muke aiki. Kuma al'ummar jihar Gombe shine a gaban mu, shine burin mu, shine a gaban mu. Kuma we go fight this thing to the last drop my blood. I'm going to fight this thing. Ba zan yadda ba. Ko ina ne ake zuwa sai mun je, saboda ba adalci ba ne. In shi ya ce ba masa adalci, mu ya mana adalci? Ai mutane, ai akwai abin da mutum ya ji ba kowa duk Najeriya, kowa in zai fito ya jojin wannan abu, kowa ba mu haukaci a cikin ba wanda bai sa abin da yake ba, wanda zai yarda da wannan iskancin. Sai mu ne za a yi wa a ce ko mu ɗauka har za su zo su je har za su ce wai shi kaɗai ne ɗan takara. To mu ne yake nan? Duniya ba ta san cewa mun shiga takarar nan ba ne ko me? We are not going to take it.
Kamar wani mataki za ka ɗauka?
Akwai hukuma ai. Hukuma ƙarya ne?
In ya ga dama su je kotu, je su kada mu, su je su ce abin da suka yi daidai ne, amma nobody will take that shit. Ai ba yaƙi ba faɗa bane za mu yi da su ba. It's not an open confrontation, but we are not going to take it. Ai su ma ne da mutane ma yan iska ne ba duk wannan abu.
Wannan ra'ayinka ne kai kaɗai ko har sauran 'yan takara?
Wannan shine position ɗina. Su ma sai ku neme su ku yi magana da su. Ai ni ne sakin ne magana da ku. To su ma sai ku neme su ku ji position ɗinsu, saboda ai ni kaɗai ne na sai form. Mun haɗu ne da su saboda we are doing the same thing, party ɗaya muke, kuma burinmu shine ya za a Gombe, ƙasar Gombe, ya za mu gina jihar Gombe, ya za mu Gombe, how do we add our own value a wannan system ɗin da ake ciki. Shi da burinmu. Shekaran jiya position ɗinmu da muka yi taking, ai tare da su muka yi taking a nan. Kuma su ma definitely na san da they are going to be on the same page. In kuka same su za su gaya muku, but this is my clear position. I'm going to take it up, I'm not going to leave it. Zan yarda da wannan abu yawa.
Tabbas haƙiƙa mun ga yaƙi da zalunci, irin yaƙi da zaluncin da bamu taɓa gani ba. Ko shakka babu, idan har dimokuraɗiyya za ta tafi a tsarinta na dimokuraɗiyya da aka rubuta a rubuce, akwai ƙanshi, ƙanshi, ƙanshi na adalci a babin primary election ɗin da wato jam'iyyar ta wato ainihin yi amfani da shi a wannan karan. Amma kash, sai dai dama ita kanta dimokuraɗiyyar ba ta da alaƙa da addinin Musulunci, shi yasa mutanen da ke shiga cikinta suke yin abin da suka ga dama. Sa'an nan an ce za a yaƙi zalunci, mun ɗauka za a yaƙi zalunci a inda aka yi zaluncin ne, amma sai muka ga an koma wani wurin ana kuma yin zaluncin, ba yaƙar zaluncin ba, ko in ce an yi zalunci. Ko shakka babu, bayanan da wannan bawan Allah ya yi, in har za mu yi adalci, mu faɗi gaskiya, mu cire son zuciya, mu cire gilli da gaba, mu tsage gaskiya mu faɗa, wallahi wannan bawan Allah abin da yake faɗa gaskiya ne. Yau inda da amincewarsu gaba ɗaya masu neman kujeran da yardansu, suka ga dacewansa da cancantansu, domin ba mu da ja akan cewa mu a fahimtarmu ya fi su dacewa da cancanta, domin duk wata qualities da ake buƙata yana da ita, yana da ita. Amma kash, sai dai bai dogara ga Allah ya je kafa nashi tafiyan ba, yana bibiyan waɗanda ya gama ce musu jam'iyya alkafira, Allahumma la'anhum, ya gama la'anansu, ya gama kira musu tsinuwan Allah, sai kuma ya koma gindinsu. Mun ɗauka zai irin na marigayi Aminu Kano ne, kamar yadda Aminu Kano suka samar da jam'iyyarsu ta PRP, shi ma ya samar da jam'iyyarsa. Amma ina, cikin dai waɗanda ya gama tsine musu zai shiga kuma ya zo yana yabonsu. ‘Yan uwa, zan sanya muku wani bidiyo a taƙaice ku ji yadda yake yabo ga jam'iyyar da ya gama tsine mata. Wannan abu ni ba ni ba ne ya faru da ni, amma ni na ji masa kunya. Ubangiji Allah ya shirye sa akan abin da yake yi na kurakurai, Allah ya tabbatar da shi akan abin da yake yi na daidai. Mu ma Allah ya shiryar da mu akan abin da muke yi na kurakurai, ya tabbatar da mu akan abin da muke yi na daidai, ya sa mu dace duniya da lahira. Ga takaitaccen bidiyon insha Allah.
Daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin ta aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin ta aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da University na Kumo, a zamanin ta aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da air ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu.
A wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samu shugabancin da ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke daga Gombe ko Nafada ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko dai bade ba. Manufar mu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kama da haka. Burinmu shine al'ummar mu mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burinmu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah Ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah shi samu wanye lafiya. Power! To, wassalamu alaikum. Muna roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a taƙaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma wards gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amanan juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah Ta'ala kada ya bar mu da wayanmu a ciki. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin ta aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin ta aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da University na Kumo, a zamanin ta aka samar da Polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samu.